Bin hanyoyin diplomasiya don warware wata tankiya tsakanin ƙasar Amurka da Iran. To nakan tuna abin da wato moving encyclopedia yake faɗa, ba bash and bash kenan, wanda yake cewa dole ne babu yadda za a yi a yi wa ita Iran barazana da ƙarfin soja ko da wani abu da yi kama da irin abin da shi shugaba Trump ke a yanzu don ƙoƙarin ganin an kai ita wato goyon Iran ɗin ƙasa, ba zai yi ba. Iran karanta ya kai tsaiko, Fatima, a yau Iran tana haɗa kafaɗa da manyan-manyan ƙasashen duniya ta fuskar ƙere-ƙere da makamai. Duk wata barazana da Amurka za ta yi, duk wata barazana da sauran ƙasashen duniya za su wa Iran don ganin cewa Iran ta ba da kai bori ya hau, wani lokacin ya wuce. Kusan abin da Ayatollah Khomeini ya faɗa kenan makon da ya gabata ranar Juma'a, yake cewa irin wannan barazanar da Amurka take yi yanzu, wannan ba shine karan farko ba, kuma su Iraniyawa ba baƙin barazanar Amurka ba ne.
Wato dama sun saba.
Dama sun saba. Kuma ya gargada Amurka da cewa duk wani irin mataki da Amurka ta ɗauka na soja kan Iran, to Iran a shirye take ta mai da mummunan martani dangane da abin da Amurka ta yi. Kuma duk wannan kayan aikin da Amurka ta jibge da duk wannan barazanar da shi shugaba Trump yake yi na za a farmaki Iran, za a lalata makamanta, za a lalata tashoshin nukiliyar ta, dama duk wanda yake bi al'amuran gobe ya san barazana ce kawai, empty threat ne. Duk da dai kamar yadda muka sha faɗa a baya, kowace irin barazana irin wannan ta fito daga Amurka, to dole ne a kalle ta da girma kuma a kalle ta da muhimmanci ƙwarai da gaske. To amma ga ƙasa irin Iran, waɗanda dama mayaka ne, waɗanda dama su sun shirya wannan, waɗanda jarumai ne ba matsorata ba ne kamar sauran ƙasashen duniya.
Wato a shirye suke.
Saboda haka zai wahalar gaske su iya kai su ƙasa, yana da wahalar gaske. Saboda haka dole ne a dawo kan teburin diplomasiya, dole ne a dawo kan teburin sulhu. Amurka ta ja daga, Iran ta ja daga. Amurka ta ƙi matsawa daidai da taku ɗaya daga cikin bukatunta. Iran ta ƙi matsawa daga taku ɗaya daga cikin bukatunta. Duk irin barazanar da Amurka ta yi, dole sai wani dole sai wani ya saki.
Kuma dole sai an samu ƙasa ɗaya da za ta saki kambunta.
To amma wa zai saki din?
To ga Iran nan kamar ta fito ta saki din.
A'a, Ba saki ba ne ba. Ai sun faɗa, su ƙofofi ne da su guda biyu suka ce. Akwai ƙofofin sulhu, akwai ƙofofin yaƙi. Ƙofar ta sulhu shine ba za su farmaki kowa ba, amma ba za su bari in ka farmaki su so ɗaya kai hari na biyu ba. Kuma sun ce sun zaɓi dialogue fiye da faɗa, tattauna maimakon yaƙi. Suna ganin cewa tattaunawa shine abin da ya fi dacewa, ya fi daidai da wato samar da zaman lafiya da daidaito tsakaninsu da sauran ƙasashen da suke nuna wa juna yatsa, musamman ita Amurka.
To za a iya cewa kenan yanzu sulhun suka nema.
Sulhun aka nema, amma Amurka ce a ƙarƙashin ta bayan fage, saboda abin ne yake da fuskoki guda biyu. A ɓangare guda, shi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yana ganin Iran a matsayin, ko yana kallon yau yanzu shine daidai lokacin da ya fi dacewa Amurka ta kaddamar da munanan harara kan Iran, saboda wataƙila ita ce dama ta ƙarshe da yake ganin za a iya samu. Ita kuma Amurka tana hangawa, tana hangowa a daidai lokacin da ƙasashe manya-manyan ƙasashen duniya masu ƙarfi suke ƙoƙarin shiga tsakani don ganin abin bai kai wani matsayi da ba za a iya controlling ɗinsa ba, musamman China da Rasha da irin Turkiya da sauransu. Su suna ganin cewa a hau kan teburin sulhu ya fi a ce a ɗauki matakin soja, saboda farmaka Iran, abin da dama suke kallo shine kawai za a zo a farmaki Iran ne, a kaddamar da hare kanta, shikenan Amurka ta tafi.
Makamai.
Abin ba haka yake ba. Su ƙasashen Laraba ƙwarai da gaske a yaƙin kwana 12.
Ai sun gwada ma a baya Kuma ba su yi nasara ba kansa ba.
Yawa, ai kin san abin da ya faru a wannan lokacin. Ai kin ga ana tsakanin gwabza yaƙi tsakanin ita Iran da ita Isra'ila. Kin ga sai Amurka ta yi sai ta faɗo, saboda ta hangi cewa idan an ci gaba da tafiya a haka, to babu ko shakka Isra'ila ce a ƙasa. Saboda haka sai ta shigo, sai ta ɗanyo su, ta jefa bawai, sai ta gudu. Saboda haka shine Iran suke gaya musu faɗan da Amurka take ƙoƙarin ƙaddamarwa yanzu akan Iran, ko harin da take son ta kaddama akan Iran, kar ta tunanin irin abin da ya faru a yaƙin kwana 12 shine zai faru, shine kawai ta zo ta jefa bom ta gudu, sai ta zo ta ce ai an kan ƙarshen rikici.
Ta tafi.
Iran ta ce a'a, duk wani hari daga Amurka, ko ƙarami ko babba.
Iran za ta kalle shi a matsayin kaddamar da yaki a kanta, kuma za ta mai da martani daidai da abin da take ganin shine ya fi dacewa. Menene abin da take ganin ya fi dacewa ko me martani ta? Shine Amurka ta sani cewa sansanonin sojanta da suke yankin Gabas ta Tsakiya duka sai Iran ta lalata su. Amurka ta san cewa Iran tana da dogon hannu da makaman da duk inda ta nufa a yankin Gabas ta Tsakiya da makamanta za su kai. Wannan fuska kenan. Fuska ta biyu, ƙasashen Tarayyar Larabawa, ƙasashen yankin Gulf, Gabas ta Tsakiya, su ma kin ga a wannan karan sun hau teburin naki, sun yi mi'ara koma baya, ba irin abin da aka saba ganin suna yi a baya ba. A wannan karan sun yi magana da baki ɗaya, sun yi magana da murya ɗaya, sun ce ba su yadda a kaddamar da hari akan Iran ba, ko ba za su ba da sansanoninsu na soja, ko ba za su yadda amfani da airspace ɗinsu, sararin samaniya su, a kaddamar da hari akan Iran ba. Duk da Iran ɗin ta gargaɗe su cewa duk ƙasar da ta bari aka yi amfani da ita aka kaddamar mata da hari, to za ta yi mata hukunci irin hukuncin da za ta yi Amurka. Su kuma sun san menene hukuncin da Iran za ta yi. Duk wannan ƙasashen na yanke Gabas ta Tsakiya da yake gani, hatta ita Saudi Arabia din, a yau duk wadda ta jazare da Iran ba za ta kai labari ba. Saboda haka sun hanga, sun hango ne, sun kalli abin ta fuskoki da dama. Sun kalli abin ta fuskar tsaro, sun kalli abin ta fuskar tattalin arziki. A yau idan aka fara fada, Iran ana fargabar za ta rufe mashigin Hormuz. Wannan gurin kuma idan aka rufe shi ko da na kwana 1 ne, awa 24 kenan, to babu ko shakka tattalin arzikin Amurka da sauran ƙasashen Tarayyar Turai zai samu masassara, da kuma sauran ƙasashen yankin Gabas Tsakiyar da suke bada man fetur da iskar gas ana kaiwa Turai. Saboda haka an kalli abin ta fuskoki da dama. Shi yasa kika ga duk irin wannan barazanar da ake da duk irin shirin da Amurka take yi, za ki ga cewa in sun gama maganganun, sun gama surutan, amma suna magana cewa ƙofar su ma ta sulhu a buɗe take. Saboda haka duk sanda Iran ta shirya ta zo a tattauna. To amma sai dai abin tsoron shine bukatun Amurka, muradun Amurka, abubuwa ne wanda sai karɓaɓɓu a gurin Iran, abubuwa ne wanda zahirin gaskiya ba karɓaɓɓu ne ba. Dalili shine Amurka tana son Iran ta lalata uranium ɗinta yanzu wanda ya kai matakin da zai iya samar da makamin nukiliya. Amurka tana son Iran ta rage producing missiles ɗinta, irin su ICBMs da take da su da sauransu, ta rage su. Sannan zai zama cewa duk makamin da Iran za ta kera a yanzu, irin missiles ɗin nan, zai zama cewa short range ne, ba wanda yake long range ba, wanda yake kamar kilomita 300 ko kilomita 400. Kin ga wannan, in aka duba za a ga ƙoƙari ake yi kawai a mai da Iran ɗin ta zama kan wallami ba cas ba.
Ba a sai da aka da
Kuma kowa ya sani, daga lokacin da Amurka da Isra'ila suka tabbatar da cewa ƙarfin Iran ya ragu, Iran duk ta biya musu wannan bukatun nasu, to babu ko shakka a shirya irin mamayar da Amurka ta yi wa Iraki a Iran.
Ita kuma ta nuna cewa ita fa ba a yadda ba.
Ba za ta yadda ba. Kasa ce mai Kasa ce mai cikakken yanci, kuma a tarihi ma ta girma American nan.
kai boriya.
Saboda haka ba yadda za a yi a zo a ce kawai shikenan daga Washington za a dinga tsara yadda za ka yi ka tafiyar da al'amarin ƙasar ka. Kin ga irin abin da suka kenan lokacin Musaddiq, abin da suka kenan yanzu a Venezuela. Kin ga sun cire shugaban ƙasa, sun kawo tsare-tsaren su, sun tabbatar da duk abin da za a yi a cikin Venezuela sai abin da ya daidai da tsarin Amurka.
Haka
ake tafiya. Treasury na Venezuela na hannun Amurka. Harkar cinikin man fetur Amerika a Venezuela na hannun Amurka.
Wato suna son su kaddamar da hakan akan Iran.
Irin kuma abu ne wanda ke ba mai yiwuwa ba. Ai sun gwada a baya. Ana tsakar wannan suna kwasa wannan roman, aka samu juyin juya hali da aka yi a shekara ta 1979, lokacin da Ayatullahi ya kifar da gwamnatin Reza Shah Pahlavi. So kin ga ana kan wannan daular ne. Saboda haka yanzu suna son su kawar da, saboda akwai arzikin man fetur a Iran ƙwarai da gaske. Sannan kuma suna kallon Iran a matsayin babbar barazana gare su, musamman abin da shafi irin cin kashin da suke wa Falasɗinawa a yankin Gaza. Saboda haka da irin ƙungiyoyin Houthis da irin ƙungiyoyin nan na Hezbollah da sauransu, suna ganin cewa barazana ce ga tsaron Isra'ila, wadda dole sai an ɗauki duk matakin da ya dace don aka da ita, wanda kuma duk sun hanga sun hango. Manya-manyan sojojinsu masu aiki yanzu da wanda suka ritaya sun gaya musu, "This is not the right time." Ba lokacin da ya kamata a farwa Iran da yaƙi bane yanzu. Lokaci ne da ya kamata a bi hanyoyin diplomasiya, a bi hanyoyin sulhu, a ga yadda za a ƙarshe rikicin. Amma babu shakka kaddamar da yaƙi akan Iran a yanzu.